Salatul Fati. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وحلف بشاهد في طلاق.
Fi dalaƙin haka na ya rantse a cikin raddin shaida, a cikin mace ce tace mijinta ya sake ta, sai ta kawo shaida guda ɗaya. To ka san ba dama ba a tabbatar da saki a haɗa da shaida da rantsuwa. To tunda ta ka samu nabi sai a ce to kai yanzu ka rantse ka kori shaidar. Kai mijin, sai mijin rantse billahi la ilaha illa ban sake ta ba, shikenan ya kori wannan shaidar. Shi ne abin da rantsuwa da zai kenan.
وإتق.
Ko bawa ne yake sayyidin sa ya yanta shi, sai shi ni ban yanta ka ba, sai kawo shaida guda ɗaya. To ba zai hada da rantsuwa ya tabbatar da yancinsa ba, sai dai a ci shi sayyidi ya rantse ya kori shaidar.
لا نكاح.
A ba aure ba. Idan mace ta zo ce ta aure ka, ka ce ban aure ki ba, sai ta ce kawo shaida ɗaya ba na biyu, sai a ce kina da wani babu, sai a ce mallam ita tafiyar ka kaji. Saboda shi aure abin da aka ce haka, saboda shi manzo Allah ya yi a alilin nikaha waje alu fil masjidi wala rubu alaihi bidufi. Aure ayi shi a sarari, ayi shi a masallaci, a buga ganga. To a ce duk a rasa wanda ya san shi auren sai mutum ɗaya. Shi sa tunda ba nabi sai ce kawai tafiya kamala, ba za a ce wai ya rantse ko shaida ba. In tana da nabi ta kawo, in babu shikenan.
فإن كلا.
To shi wancan ba mun ce wanda ya raddin fi dalakin din ba ko wani cikin ɗin nan ko mace ta ce mijinta ya sake ta kashe da aka ce ya rantse ko shaida ko yanci ne aka ce ya rantse ko yancin bawansa ko sai ya ƙi rantse.
وبيسا.
To sai a daure shi, a ce a kai daure shi, a ce sai har sai ka rantse.
وإن دال.
To idan ya tsawaita har yayi shekara guda a kurkuku, zai aru kila biyu ne, sai a bashi Allah ce to kuma je kashi kenan an baka da Allah, zai a ƙyale shi kuma ba abin da za a yi masa.
دينا. وحلف عبد مع شاهد.
Ma shahidin yau kuma yau an abu ne na dukiya, sai bawa ya zo da shaida ɗaya na bin kuɗi, to ya haɗa da shaida ya rantse a bashi kayansa.
وسفيه مع شاهد.
Haka na wawa ne yake bin kuɗi yana da shaida ɗaya, ya haɗa da shaida ya rantse a bashi kayansa.
لا سبي.
A ba yaro ba. Idan yaro ne yake da shaida guda ɗaya, to ba yaron ba zai rantse ba,
وأبوه.
ubansa ma ba zai rantse ba, dan ba a rantsuwa wani ya karɓi kuɗi. Ba inda za a ce shari'a ba taɓa cewa wani ya rantse wani ya karɓi wani abu ba, a yi haka. To tun da shi ba yaron ba zai rantse ba, kuma ubansa ba zai rantse ba, ɗan uwansa ba zai rantse masa ba, uwansa ba za ta rantse masa ba, to yanzu ya kenan za a yi?
وإن أنفق.
Ko uban ne yake ci da ɗan ba zai rantse a bakon yaron ba, to tunda an ce ba zai rantse ba, ya za a yi?
وحلف مطلوب ليترك بيده.
To abin da yaron yake bi yanzu ba kuɗi ba ne ba, ko ake shi an ce yana bin kuɗi ga shaida ɗaya, an ce kuma yaron ba zai rantse ba, sai a ce to kai da ake ƙara rantse a ba kuɗin a hannunka, ba wai an ba magana kenan ba, a'a sai a ce ka rantse billahi la ilaha illa ba abinka, a ce to shikenan ci gaba da riƙe kuɗin a hannunka. Amma ya za a yi?
وأسجل لي حلفا.
A rubuta a littafin alƙali a ce yaron in ya girma zai rantse liya halifa zai rantse idan balaga, ka gane ko?
إذا بلغ.
In ya balaga sai a ce to shikenan ka zo ka rantse.
كوارثه قبله.
To kamar magajinsa ma sai ya rantse a gabansa. Yaron da aka ce kafin in ya balaga zai rantse ko, kafin ya balaga sai ya mutu. To sai magajinsa in yana so sai ya rantse ya karɓi kuɗin, tun da ya zama haƙƙin magadayi, to magaji ya iya rantsewa.
إلا أن يكون نكل أولا.
Sai dai idan dama shi can farko ya ƙi ya rantse. Wato abin yanda yake ba na mutum ɗaya ba ne, da babba ne da yaro suke bin kuɗi, sai aka samo shaida ɗaya, ba za a haɗa da rantsuwa ba. Sai aka ce to kai yaro ba za ka rantse ba sai ka balaga, to kai babba da tsaye shi ni ba zan rantse ba. To aka ce tun da ba ka rantse ba haka haƙƙin ka ya faɗi. Sai aka bari aka ce yaron ya girma ya rantse, kafin yaron ya girma sai ya mutu, ba sauran wancan ma ɗan uwan. To yanzu shi wancan ɗan uwan nasa ko ai yanzu haƙƙin na wannan yaron kuma ya koma kansa. To yanzu gashi nan ya rantse.
ففي حلفه قولان.
Yanzu ya rantse shi wannan, aka ce ai da ta yaƙi rantse, aka ce to ai mutum yakan ƙi rantsuwa wani bai hali ya bayyana kuma ya ce ai da yanzu da zan iya rantsewa, ai kan haka ko. To shi da yanzu a ce ya rantse, in ya ce aka ce ya rantse sai ya rantse, shi kenan ya karɓi haƙƙin wannan yaron.
وإن نكل
To da yaron ya girma sai aka ce rantse, sai ya ce ba zai rantse ba.
اكتفي بيمين المطلوب الأولى.
To ai shi dama wancan wanda ake bi ai dama an ce ya rantse ba abin hannunsa ko, to ba za a ce kuma rantse ba, sai a ce tunda ya ƙi rantsewa shi kenan kawai ci gaba da ta yi tafiya ka da kuɗinka, ba za a ce ba wata rantsuwa kuma kansa shi wanda ake kara, tunda yaron ya ce ba zai rantse ba. Ai gane ko?
Wa in halafa al-matlubu.
To yau kuma ana ji ko mutum ne ya kawo ƙarar kai yana bin kuɗi, da ya kawo ƙarar yana bin kuɗi sai zo da shaida guda ɗaya, sai aka ce to kai haɗa da rantsuwa a baka kuɗin ka, sai ce a ni ba zan rantse ba. Sai aka ce to kai wanda ake neman mu dan alai rantse ka kuɓuta ka kori shaidar, sai ya rantse ya kori shaidar.
Summa ata bi ahara.
Kana ji ko bayan ya tafi can kwayan kwanaki sai kuma zuwa isa ma wani shaida ɗaya ce ai yanzu muna kuma ƙara samun shaida ɗaya falalan ma.
Falalan ma.
Ba zai hada da waccan shaida ta farko ya ce hada ya samu shaida biyu ba yanzu ba, tunda sai da aka rantse. To tunda ba zai rantse ba, to yanzu ya za a yi da wannan kuma yanzu?
Wa fi talibihi ma huwa talib al-madlubi in lam yahlib qawlan.
To yanzu tunda an ce ba zai rantse, yanzu ya kuma yanzu tunda ya samu na ɗaya ya hada da rantsuwa, ya ce to yanzu zan rantse da wannan shaida a yi. In an ce za a yi, to idan ya ce ba zai rantse ba fa, to kuma a ce mu dan alai shi ma ya kuma rantse ya kori wannan shaida kamar da aka yi a farko, ko kuma za a yi haka ba shi in ya ce ba zai rantse ba?
Qawlan.
Ai an gane ko? Ana zantuka biyu. Amma da zai samu shaida guda biyu kuma daga baya, a wannan ko rantsuwa ba sai ya nemi haƙƙinsa. Ai an gane ko? Da ɗaya ne ya kora, to yanzu kuma sai ga shaida biya kuma zuwa da su, to wannan ai ba wata rantsuwa kai, sai tabbatar da haƙƙinsa.
Wa in ta'azzara yaminu ba'rin.
To yau kuma kana ji ko mutum ne ya yi waƙafi akan ice wane da kai da 'ya'yanka na baku waƙafi, ko kuma fakirai na baku waƙafin gidan nan. To idan an ce an bawa da waƙafi da an yi wannan haka aka ce an yi, sai mutumin ya mutu, sai aka zo ana neman yan magada suka ce su ba su yadda ba, sai daga cikin wa'alin wanda aka yi musu wannan waƙafin nan sai suka zo da shaida guda ɗaya. To za a haɗa da zuwa tabbatar da waƙafi ko? To ai kaga a nan idan wacce ne maka waƙafi kai da 'ya'yanka da zuriyarka, ai kai da kake yanzu nan da 'ya'yan naka na yanzu, ai ku da kuke da sauran zuriyar da ba su ba, ai ba su zo ba tukunna, ai ba za su rantse ba. Ko kuma mutum ne ce yayi wasiya a ba fakiri, shi ko fakiri duk fakirin da yake duniya ya shiga ciki, ya za a iya rantsar da su?
Ba zai ba.
Kaga shi ko wannan ba zai yi ba kenan. Shine wato ko a ce ba'alin zai iya rantsewa, ba'ali ba zai rantse ba, ko kuma duk gaba ɗaya ba zai rantse ba, shine wanda aka yi a fakirai. To shikenan da aka zo da shaida guda ɗaya, kai wannan mutumin nan wanda aka ce a masa waƙafi da shi da ba'alin magada, sai suka ce su za su rantse, sai suka rantse. To in suka rantse gashi nan.
Ka shahidin bi waqafin ala banihi.
Shine kamar wanda ya shaida, aka samu shaida guda ɗaya an wakafta wa ƴaƴansa da ƴaƴan ƴaƴa da jikoki.
wa aqibihim Aw ala al-fuqara'i.
Ko kuma fakirai ne aka ce an wakauta wanda ba za su iya rantsewa ba, tunda ba za ka yi fakiran duniya ka ce su ko na Kano ba ka yi haɗa su ba, balantana na duniya.
Halafa.
To yanzu shi wancan wanda aka yi ake wannan shi yanzu ya rantse, wanda aka yi akan wanda ya ce ya hukunta akan ƴaƴansa da ƴaƴan ƴaƴa ko? To wanda aka samu ƴaƴansa rantse, in ya rantse hubusi tabbata. Shi kuma wannan wanda aka hukunta wa fakirai, to ba su fakirai tunda su ba za ta iya ka haɗa su ba, sai a ce shi wanda ya ce ba a yi hukunta ba ya rantse. Shi za kula da shi. Can wannan wanda yake so ya tabbatar da wakafi shi zai rantse wakafi ya tabbata. Shi kuma wannan wanda aka hukunta fakirai, wanda ya ce ba a yi wakafin ba shi ne zai rantse ya kori shaidar, ya kori zancen wakafi.
Wa illa.
To kaji haka za a kenan haka iya tabbata. To idan shi wannan da aka ce kori wakafin, wanda aka ce an wakafta fakirai, ba an ce ya rantse kori wakafi, a idan wakafi ya tabbata hannunsa ba, sai ki ya rantse.
Fa hubusun.
Hubusi ya tabbata. Daman ga shaida ga ƙin rantsuwa. Ta ce a to shikenan, ba wacce magana ta farko, wannan da bin a nan ake magana, ana ake wannan magana.
Fa in mata.
To yau kuma shi wanda mutumin nan ashe da aka ce an hubustawa kai da 'ya'yanka da zuriyarka, to da kai da 'ya'yan naka sai wasu suka rantse, wasu suka ce ba za su rantse ba. Ka gane ko?
Na'am.
Ka an yi hubusin.
Na'am.
To da 'ya'yan naka da wasu da suka rantse, da ka san idan wani ya ce ya rantse wani ba zai rantse ba, to wanda ya rantse sai ya bashi rabansa. Kana ji ko? To da aka bashi rabansa sai shi wannan mai raban sai ya mutu kuma.
To.
Kuma bayan ya mutu ga 'yan wasu da suka ke su rantse, kuma ga 'ya'yan ga jikoki yanzu kuma an samu.
Fa fi ta'yin.
To yanzu ya za a yi kenan?
No. Fa fi
An gane? Mutum ne ya ce ya ba hubusta wa 'ya'yansa da jikoki. To 'ya'yan nasa sai aka zo gashi wasu sun ce ba su yadda ba, aka zo aka tabbatar da wakafin, sai ba ali suka yadda, ba ali suka ce ba su rantse ba. To wanda suka rantse din ne sai kuma sai suka mutu, ko mutum ɗaya ne ya rantse sai ya mutu. To ai akwai wanda ba su rantse ba, kuma akwai jikoki. To yanzu waye zai wannan? Su waɗancan da suka ƙi rantsuwan nan su za a ce su rantse su karɓi haƙƙin wannan ɗan uwan nasu?
Fa fi ta'yin mustahiqihi.
Mun baqiyatul awwalina shi ne wai daga ragowar magadan farko ɗin nan su ne za su rantse su karɓi wannan haƙƙin wannan wanda ya rantse?
aw Aw al-badn al-sani.
Ko ciki da jikoki ne za su rantse su ce sun gaji kakansu?
Taraddudun.
Lishuyuhi.
ولم يشهد على حاكم.
To kuma shi duk mai shaida ba ana cire shaida ba, to ba a cire shaida a bisa alƙali.
قال indi.
Da ya ce sabata Ka zo kotu kana sai ka alƙali ya ce ni ne shari'a kan kaza kaza, ka je a kotu, to ba ka ce ba ka cire shaida a wajen alƙali, ai ba ka yake gaya ba. Wannan kotu yake ba da labarin hukunci sa ko? To wannan ba ka cire wannan shaida ka ce in alƙali ka cire shaida a wajen alƙali an yi kaza ba, wannan ba cire shaida ba ce.
إلا بإشهاد منه.
Sai dai da ya gaba sai cewa da ka shaidar abin da nake faɗa ɗin nan. To ai ce tun ya ce ka shaidar, ka cire shaida kenan. To in ya faɗa ka sannan ka zama wanda ka zama naƙili ya cire shaida.
كاشهد على شهادة.
Kamar mai wanda zai shaida maka ya ce shaida abin shaida ta, to shine cire shaida kenan, haka ke yin ta.
أو رآه يوديها.
A'a, kai zuwa kai kotun sai kaga shaida yana ba da shaida ga alƙali, ba alƙali ne yake faɗa ba, a'a wa shaidan ne yake shaida, to ka cire nan, ka cire shaida a wajensa ta a gaban alƙali, a gaba na a gaban alƙali ya ce kaza ya ce kaza, to wannan cire shaida ne.
إن غاب الأصل.
To wai kamar tambaya kai, yaushe ake ɗaukar mai wanda aka a ce wani cire shaida a wajen, aka a ɗauki wanda ya cire shaida a ce a aiki da shi, aka ce in asalin baya nan, shi asalin baya nan, ga wanda ya cire shaida a wurinsa, to sai aiki da wannan wanda ya cire din tunda asalin baya nan.
وهو رجل بمكان.
To kamar tambaya kai, wai shi a wajen waye asalin? Ice rajulun bi makanin, mutum ne yana wani wuri mai nisa, namiji ba mace ba.
لا
Ina namiji ne yana wani wuri mai nisa, la me ba zai in kana ya ba da shaida ba banda mace.
لا يلزم الأداء منه.
Ita mace ko tana cikin garin sai a je a cire shaida a wurinta, ta samu ta ce ani ba na fita, ba sai kenan sai a zo a cire shaida a wurinta. Amma namiji sai yana wuri mai nisa tukunna, shi da za a je a ciro shaida a wurinsa, sannan a zo a ba da ita.
ولا يكفي في الحدود الثلاثة الأيام.
To idan cire shaida ne na zina ko na sata ko na shan giya, to ba dama a cire shaida inda tafiyar nan da kwana 3 ce, sai ta haura haka tukuna. In ba ta haura haka ba za a cire ba, sai a ce asalin lallai ya zo shi ya zo kotu nan. In ya haura wata 3, shi in ya haura tafiya kwana 3 kai sai a je a ciro shaida, amma bai haura tafiya kwana 3 ba, ba za a je a ciro shaida ba.
أو مات.
To adabi ne aka da shan can da muka faɗa, ba mun ci sharadin a ciri shaida a wajen sai in gaba asali ko? To sai ko kuma amma asalin ne ya mutu, to sai wanda ya ciri shaida sai ya zo ya ba da shaidar.
أو مرلا.
Ko kuma asalin ne bai da lafiya, sai wanda ya ciri shaida sai ya zo ya ba mu shaida a nan wurin.
ولم يدرأ فسق.
Kuma kada fa fasikanci ya faru a wajen shaidar wanda aka cira din. Idan yanzu ka ciri shaida a wajen mutum, kafin ka je ka ba da shaida sai aka ce ya zama fasiki, to ba za ka je ka ba da shaida akan abin da ka cira a wurinsa ba.
أو عداوة.
Ko kuma a'a, ka cire shaida kafin ka ba, sai aka ce gaba ta faru tsakanin shi wanda za a yi shaida a kansa da shi wanda ka cire shaida a wurinsa. Ko da ja sanda ka cira din babu gabar, amma yanzu ta faru, to ba ka je ka ba da wannan shaidar ba.
بخلاف جن.
A sabanin hauka, dan ka cire shaida a wajen mutum kafin ka je gaba sai hauka ce, sai ka je ka ba da shaida, sai ka je ka shaidar wannan ba komai.
ولم يكذبه أصله قبل الحكم.
Kuma Kana ji ko? Sharadin ita in an cire shaida a aiki da ita a wajen alkali, sai idan asalin bai kare reshen ba. Idan da ka zo ya ce ƙarya kake, ni ban gaya maka ba kafin a hukunci, to shi tunda ba a hukuncin ba, shikenan ya soki wanda ya cire shaida a hannunsa.
وإلا.
In ko sai ma ya hukunci sannan sai ya zo ya ƙaryata shi, hukunci ya riga ya shuɗe mala.
ملا. بلا غرم.
Kuma shi ba zai biya ba wanda ya cire shaidar, wanda asalin ma ba zai biya ba.
ونقل عن كل اثنان.
To idan fa za a cire shaida, kana ji ko? Idan mutum biyu suka zo za su cire shaida a wajen mutum biyu, to ba wai ɗaya cira wajen ɗaya, ɗaya cira wajen ɗaya ba, ɗaya cira wajen mutum biyu, ɗaya ma cira wajen mutum biyu, haka za ake cire shaida. Ka gane ko? Ba wai ɗaya cira wajen ɗaya, ɗaya cira wajen ɗaya ba, a ɗaya cira wajen mutane biyun, ɗaya ma cira wajen mutane biyun, haka ake cire shaida a wajen shaidu.
ليس أحدهما أصلا.
Asalan Idan an zo za a ba da shaida a wajen alkali, sai aka ce wannan asali ne, wannan reshe ne, to ba a haka. In dai shaidan dukiya ne, aka ce saboda me? Aka ce ai a shaidan dukiya an ka kawo shaida guda ɗaya, ai da rantsuwa za ka haɗa, to me kai sai an kawo shaida na kali? Ai babu zance, ba buƙatar wannan ko? Ai cewa za a kawo ka rantse in kana da shaida guda ɗaya ko ba, in dai ba na biyu sai a ce rantse. Tun da to babu zance a ce wai a kawo shaida na nakali.
وفي الزنا أربعة.
To idan kuwa yau wazina ne za a je a ciro shaida a wurinsu, to sai an samu mutum huɗu ko mutum huɗu, kowanne sai ya cira a wajen mutum huɗu.
عن كل.
Kowa sai ya cira a wajen mutum hudun tukunna, sannan shine haka ake cire shaida.
أو عن كل اثنين اثنان.
Ko kuma a'a, a ce a yi musu rangwame, a ce mutum biyu su cira wajen mutum biyu, mutum biyu su cira wajen mutum biyu. An gane ko? Ai da mutum ɗaya ko zai cira wajen mutum hudun, to yanzu biyu su cira wajen mutum biyu kowanne, wannan ma biyu su cira wajen kowanne, ya halatta.
ولفق نقل بأصل.
A to wannan a wannan sha'anin zina, Idan shaidu biyu na asali da shaidu biyu na nakali suka haɗu, sai a haɗa a shaidar. A nan ya halatta. Ai can ba abin da za mu kara don an ce guda ɗaya za a iya haɗa da rantsuwa ne. Wannan ko ba a haɗa da rantsuwa nan. Tun da haka ne to a yi shaida asali guda biyu da reshe guda biyu, sai a haɗa sai su ba da shaidar.
Wajaza tazkiyatu naqilin.
To ya halatta kuma yau mutum ne ya ciri shaida a wurinka. Da ya ciri shaida a wurinka sai kuma ya zo shi wannan asalin ya zo ya ba da shaida a wajen alƙali, sai ana neman waye zai mata taskiya, sai kai da ka ciri shaida a wurinsa ka zo kai mata taskiya, ya halatta. Ai ba kai za ka ba da shaidar ba, shi asalin ne zai bayar ko? To wala ka dan kai mata taskiya ba komai.
Wa naqal imra'ataini ma rajulin fi babi shahadatihinna.
Ya halatta kuma yau namiji ciran nan na mata biyu tare da namiji a ina?
imra'ataini ma rajulin Fi babi shahadatihinna.
A irin da mata suke ba da shaida, mata a karɓi shaida su, sha'anin kamar sha'anin kuɗi ne ko sha'anin ya yake suna, sha'anin farji. To ai kaga ana karɓar shaidar mata. To ya halatta za a cira da mata biyu da namiji ɗaya, sai su cira a wajen mata biyu da namiji ɗaya. Ai an gane ko? Ya halatta haka.
Wa in qala wahibna bal huwa hadha
Sakata malam, mutum ne suka zo wajen gaban alkali suka ce malam wane liman ne ke bin wane kuɗi, ake bin sa kuɗi. Sai alkali shi a rubuta, sai ce a suka ce ba shi ba ga liman kai wane ne. To shaida ta ba ne. Aka ce na farko ayyukan sun ce ba shi ba ne, su da kansu ka kore shi. Ko na biyu aka ce abin da yasa ba za ka na biyu shi kuma sun tabbata ba adalai ba. Saboda ai sun yi shakka, sun yi shaida kan abun suna ba su da tabbaci. Wanda duk shaida bai da tabbaci ba adali ba ne shi. Don haka shi sa ba za ka na farko, ba za ka na biyu ba. Na farko su suka kore, na biyu kuma sai a ce ai yanzu ko ba adalai ba ne ku, da haka ba za ku karɓi shaida ku ba. Shi da ake sakada ta shaida ko ce biyun sun faɗi.
Wani kira in sabata kazibuhum.
Kuma an warware shaidan wannan yaki da suna shaida, idan mutum ya ba da shaida, suka zo suka ce suka ba da shaida sai kare su ta bayyana, to a warware wannan shaida ta. Ina misali?
Ka hayati man qutila.
Kamar mutum ne suka ce ai wane ne ya kashe wane, an ce aje a kai shi, sai gashi an gan shi kuma ba ƙarya ta tabbata ba, sai a warware wancan hukuncin malam.
Aw jabbihi qabla zina.
Ko mutum ne suka ce ai wane ne ya yi zina, za a je a jefe shi, sai kafin a je a jefe sai aka ce ai majabubi ne ma, ba ma shi da azzakarin. To shi ma a warware hukuncin aka ce to kuma shi ke da suka ce zina fa kuma sai a ƙyale su, aka ce ai ba abin da za a yi musu, saboda idan mutum ya ce da majububi ya zina ba abin da ake masa babin shari'a, tun da ba shi da zakarin da bai. To haka to me za a yi masa? Ko ba wani wa abin ma an kaje mutum ya majububi ya zina ba abin da za a yi maka wajen alƙali, da su ma ba za a yi musu komai ba.
La ruju'uhum.
A ba don ba inda suka dawo ba, mutum ne suka yi shaida a wajen alƙali, sai suka ce alƙali mun janye shaida mu, to ba ta janye ba tana nan.
Wa garima malan wadiyatan.
Ka ji fa, idan shaida ta san halaka dukiya sai sun biya.
Wadiyatan.
Tare sai sun biya.
Walau ta'ammada.
Ko sun je da gangan suka faɗo shaida ba ruwan mu nan, sai sun biya kuɗi, sai sun biya rai. Amma dan wannan fanji dan kasu mala ashabu ku ce inda gangan suka yi ba su ma kashi su za a yi. Haka dan kasun ya faɗa, haka bala ashabu ya faɗa kai.
Wala yushariku shahid al-ihsan fil gurmi.
Haka da shaidun ihsani baya tarayya da shaidun da suka shaida an yi zina a cikin biya. Shaidu da suka zo suka shaida su huɗu an yi zina. Sai aka ce to ana so a tabbatar da Musa, a tabbatar da cewa shi mutumin nan Musa ne. Sai shaidu biyu suka zo suka tabbata ai mutumin nan Musa ne. Sai aka je aka yi shi, sai suka da gaba ɗaya su shidan sai suka ci ƙarya suke yi.
Inna.
To wanda suka shaida ihsanin ba ruwansu. Wanda suka shaida ai zinan nan su za su biya diya. Amma jiran kasa mala ashabi ce har su waɗancan na ihsanin sai sun biya. Aka shi mala ashabi ce.
Karju ilmu zaki.
Kamar yanzu ma kuma mai taskiya shi ma yau shi ma baya biya. Mutum ne ya yi suna su shaidu suka shaida cewa mutum nan ya yi zina. Aka ce to a tabbatar da shaidun nan adalai, sai wani zo sai shaidu suka zo suka tabbatar da shaidun nan adalai ne. Ba su suka taskiya kenan ba. Sai suka da gaba ɗaya suka ce ƙarya suke yi. To shaidun da suka shaida zina su za a kashe ko su za su biya diya, masu taskiya ba ruwansu.
Wa uddiba fi ka qazfin.
To kuma an yi wa shaidu wanda suka komo ga shaida a cikin kazafi, suka ce wane yayi wani kazafi, ya ce yayi ya sha giya ko yayi kaza ko yayi kaza, wani abu da ake na kazafi. Sai suka ce ƙarya suke yi. To ba za a ƙyale, sai ya musu ladabi, domin shi ma wancan din ai an masa hukuncin wani abu na ladabin abin da suka ce yayi ɗin nan. To sai an musu ladabi dan kada gaba ne kuma yi.
Wa hudda shuhudi zina mutlaqan.
To an yi wa shaidun zina fa mutlaqan, yalla mutumin ya yake da suna an kai ko ba kai shi ba. Saboda idan ma ba kai shi ai sun ce yayi zina. Kuma suka ce ƙarya suke yi. Kaga ai dole sai an musu ƙarya. Ba in ko an masa hukunci dama kuma sai an musu dama sun masa ƙarya, kuma in ya na kisa ne sai sun biya diya, kuma ga biya diya ga kuma ai musu haddin kazabi sun masa ƙarya.
Karju'i ahadil arba'ati
qabla al-hukmi, kamar shaidu ne guda huɗu suka shaida mutum yayi zina. Kafin a je a hukunci sai ɗaya dace kai ni fa gaskiya zan faɗi gaskiya, ƙarya muke yi. To duk gaba ɗaya sai musu bulala 80 80. A wanda ba su yi magana ba.
Wa in raja ba'dahu.
To idan kuwa bayan an yi wannan kamar hukumi ne ba ake magana, sai bayan an yi haddin sai ɗaya dace shi fa gaskiya ƙarya ne.
Huddar raji'u faqat.
Shi kaɗai za mu zane. Su ba ruwan wancan hukun ba ruwan su.
Wa in raja isnani min sittatin
fala gurma wala hadda. Ana ji ko? Yau kuma mutum huɗu ne suka shaida an yi zina. Kana ji ko? Sai kuma daga cikin mutum hudun nan wai raja mutum shida dai kai.
min sittatin
Mutum shida ne suka zo suka shaida mu, ai huɗu muke nema. Sai su shida suka zo suka shaida an yi wannan yayi zina. Bayan an yi wani an masa haddi sai biyu suka ce ƙarya suke yi. Ba bala hadda wala gurma, ba haddi ba za a ce ai da ba mu huɗu muke nema, wancan ƙari muka samu.
Illa in tabayyana anna ahadal arba'ati
abdun. Sai dai kuma aka ce sai bayan da muka gama wannan kuma sai muka ga ashe a cikin ragowar hudun ashe ɗaya bawa ne. To ai saura nawa kenan? Saura uku kenan. Ai kaga abu bai cika ba. A to wannan fa
fa yuhaddir raji'an.
Su biyun can za a yi musu haddi, bawan fa shi ba ya masa bawa.
wal abdu Wa gariba faqat
ruba diyati. Amma gaba ɗayansu da su biyun da bawan sai a ce sai sun biya rubu'in diya, domin a matsayinsu a rubu'i suke. Da su biyun da bawan gaba ɗaya sun tashi a rubu'i gaba ɗayansu. An gane ko? Tunda ɗaya yanzu ba ai ɗaya zama bawa ne. Kaga yanzu sun zama saura uku kenan. To abin aka raba gida huɗu aka ɗauki rabo ɗaya, ai kaga ɗaya rubu'i kenan. To abin da za su yi kenan.
Summa in raja salisun.
To kaji fa wani abin da muka faɗa. To yau kuma ba fa akan wannan matsalar da muka gama ba, irin ta ce. Mutum shida ne suka shaida an yi zina sai biyu suka dawo. Amma ba samu ɗaya ɗaya ba, duk sauran hudun yayaye ne. Shi za aka ce irin ta ce ba wai ba inda aka ce kuma na huɗu ya zama bawa ba, a'a su kuma duk waɗannan hudun yayaye ne. Sai na uku kuma dawowa.
Hudda huwa.
Shi ai masa haddi.
Wasabiqani.
Da su biyu mun ai masa haddi.
Wa garimu rub'a
Su ma ya rubu'in diya don su ma ya saura mutum uku. Ka gane ko? Yawa shi domin yanzu ai kaga ba wancan ko inda wancan ne wani kuma dawowa ai sai a ce saura mutum biyu. Shi za ka ce ba irin ta ce amma ba misalin ta ba ne, domin wannan ba bawa a ciki. Su shida ne di yayaye. Biyu suka ce ƙarya suke yi daga ba sai ɗaya kuma ya dake dawa shine na uku ya ce ƙarya yake, to za a yi musu haddi kuma sai sun biya rubu'in diya.
Wa rabi'un.
To kuma sai na huɗu kuma dawowa cikin waɗannan fa wannan magana ta ba wancan ba. Bayan ɗaya bayan na uku ya dawo.
Fa nisfuha.
Sauran mutum na sauran mutum biyu. To sai a ce to yanzu ba gaba ɗayan ku ashe rabin diya za ku biya. Kuma sai an masa haddi shi ma. Ka gane?
Na'am.
Yanzu ai yanzu gaba ɗaya suna rabi kenan. Su shidan, wai su hudun a rabi suke. Biyun kuma suna rabi. Sai a ce sai su biya rabin diya.
Wa in raja'a sadisun.
To yau kuma mutum shida ne suka shaida cewa wanda ya yi zina.
Na'am.
Kenan sai alƙali je shi a je a kashe shi. Aka haƙa rami. Aka sa shi a ciki, an fara jefa dutse up, an cire mai idon.
Ba da faƙi ainihi.
An cire masa idanu ɗaya. Sai dai ce kai ni fa ƙarya nake.
Wa hamisun.
Shi ko na biyar.
Ba da murihatihi.
Ba an fasa maka sai ce ni fa ƙarya nake yi.
Wa rabi'un.
Na huɗu kuma.
Ba da mautihi.
Shi sai da ya mutu ya ce gaskiya ni ƙarya nake ni ma. To.
Fa alal sani gaishan wa musul murihati.
To shi wannan na biyu ba na farko ba wanda aka fasa kai yana nan. Ai kaga an ce akwai na farko wanda sai da aka cire ido. Na biyu aka fasa kai. Na uku bayan an mutu. To na biyun nan wanda ya ce bayan an fasa kai ya ce ƙarya yake sai ya ba da humusul muliha, humusun fasa kai, domin sanda aka fasa kan ya ce ya dawo su biyar ne.
Humusul
In za a raba muliha ko gida biyar ai humusi zai bayar, sai a ce za ka ba da humusun muliha. Da kuma me?
Ma'a sudusil aini.
Kuma sai a ido kuma a raba gida shida sai ya ba da sudisi, domin yana nan aka cire ido bai magana ba.
Kal awwali.
Na farko da ban shi ma sudisi zai biya, ba ruwansa da wannan. Yace an ni da ban kafin ma fasa kan nace na ce ƙarya nake.
Wa ala salisi.
To na ukun nan shi ko wanda sai da aka mutu ya ce shi kuma sannan ya ce ƙarya yake yi.
Rubu'u diyatin nafsi faqat.
Shi yanzu an saura su huɗu kenan. Sai a ce to rubu'in diyar rai zaka biya, domin sanda aka yi mutum kace ƙarya kake yi ku huɗu ne. To in mutum huɗu ne ko za a raba diya ai rubu'i rubu'i za su biya ko, sai a ce rubu'in diya zaka biya.
Allah ya saka.